Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Sunana Hauwa Sharif, tare nake da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na asubahin yau Laraba 13 ga watan Disamba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanun labarai.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana a jiya Talata cewa yana da cikakken goyon bayan Amurka ga haran da ƙasar Yahudawa ke kaiwa ta ƙasa a Gaza kan mayaƙan Hamas. Wani hari da 'yan bindiga suka kai da sanyin safiyar jiya Talata a lardin Khyber Pakhtunkhwa na Pakistan ya kashe sojoji 23. Shugaban ƙasar Amurka Vladimir Zelensky ya gana da shugaba Joe Biden tare da 'yan majalisar dokokin Amurka.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya shiga giwar Afirka, wato Najeriya, za a je yadda ƙungiyar kwadago a ƙasar, wato NLC, ta bayyana bacin ranta game da abin kunya da ta ce gwamnatin ƙasar ta tafka na sanar da dakatar da biyan kuɗi naira 35,000 ga ma'aikata domin rage musu raɗaɗin jin a jika sakamakon cire tallafin mai da gwamnatin ƙasar ta yi.
Kuma abun kunya da gwamnati ta ƙara yi shine har ta fito ta ce ta ma dakatar da wannan. To, maganan gaskiya, muna kan bakanmu, babu gudu babu ja da baya.
Ita kuwa ƙasar Ghana haɗa hannu ta yi da ƙungiyar ECOWAS domin nemawa 'yan ƙasar ta mafita a harkar cimaka. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe a cikin shirin. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya tare da Murtala Faruk Sanyinna, amma fa duk sai bayan an sa kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wai gari lafiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana a jiya Talata cewa yana da cikakken goyon bayan Amurka ga har-haren da ƙasar Yahudawa ke kaiwa ta ƙasa a Gaza kan mayaƙan Hamas. Kuma a lokaci guda ƙasashen biyu suna ci gaba da dagewa kan kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke ci gaba da yi na tsagaita buɗe wuta don dakatar da yaƙin Isra'ila da Hamas. Shugaban na Isra'ila ya ce, "Ina matuƙar godiya da goyon bayan da Amurka ta bayar na rusa Hamas da kuma mayar da kusan mutane 140 waɗanda aka yi garkuwa da su da ƙungiyar Hamas ta kama yayin harin da ta kai ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sanadin mutuwar mutane kusan 1,200 a kudancin Isra'ila." Netanyahu ya ce, "Bayan tattaunawa mai zurfi da shugaba Joe Biden da tawagarsa, mun samu cikakken goyon baya na kai hari ta ƙasa da kuma toshe matsin lamba na ƙasa da ƙasa na dakatar da yaƙin." Amma Netanyahu ya bayyana cewa shi da Biden ba su samu cimma daidaito ba kan makoma bayan kawar da Hamas idan yaƙin ya ƙare. Netanyahu ya ce yana fatan za su cimma yarjejeniya a nan ma. Wani hari da 'yan bindiga suka kai da sanyin safiyar jiya Talata a lardin Khyber Pakhtunkhwa na Pakistan ya kashe sojoji 23. An kai harin ne a Daraban, wani yanki mai nisa a gundumar Dera Islam Khan Ismail Khan da ke fama da ayyukan 'yan bindiga kusa da gundumomin kabilar Pakistan da ke kan iyaka da Afghanistan. Wata kafar yada labaran sojojin Pakistan ISPR ta tabbatar da adadin waɗanda suka mutu. Haka kuma ta ce sojojin sun kashe 'yan ta'adda 27 a wasu hare-hare da dama. Sanarwar da rundunar sojin ta aike wa manema labarai sa'o'i da dama bayan faruwar lamarin na Daraban ta ce 'yan ta'adda shida sun kai hari a ofishin jami'an tsaro da sanyin safiya. Ta ce yunkurin shiga ofishin bai nasara ba, wanda ya tilasta wa 'yan ta'addan kutsawa da wata mota makare da bama mai cikin ofishin, sannan suka biyo baya da harin kunar bakin wake. A cewar sanarwar sojojin, ginin sansanin sojin ya ruguje ne saboda tashin bam ɗin, wanda ya sanadin raunata mutane da dama. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da batun sabon taimako da Amurka ke baiwa ƙasarsa wajen yaƙi da mamayar Rasha a wata tattaunawa da 'yan majalisar dokokin ƙasar a ranar Talata, gabanin tattaunawa da shugaba Joe Biden a birnin Washington. Zelensky ya ce zai yi amfani da damar tarukan don yin tattaunawa irin sakamakon da za mu samu zuwa shekara mai zuwa bisa nasarori da kuma da muka samu a bana. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran Amurka za ta sanar da ƙarin dala miliyan 200 a matsayin taimakon soja ga Ukraine, kamar yadda wani jami'in Amurka ya shaida wa VOA. Da yake jawabi a jami'ar tsaro ta ƙasa da ke Washington a ranar Litinin, Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar nasara a sararin sama, kamar yadda ya yi kira ga samun makamai masu linzami da jirage masu saukar ungulu da jiragen sama.
Don faɗaɗa tsaron sararin samaniyar sojojin Ukraine.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga birnin Abuja, inda wakiliyarmu Madina Dauda ta aiko mana da rahoto kan abin kunyar da ƙungiyar kwadagon ƙasar wato NLC ta ce gwamnatin Najeriya ta tafka na sanar da dakatar da bayar da kuɗi naira 35,000 ga ma'aikatan ƙasar domin sauƙaƙa musu raɗaɗin halin matsi da suka tsinci kansu a ciki sakamakon jaye tallafin mai a ƙasar wata ɗaya kacal da suma bayar da kuɗin. Kada in cika ku da nisa, ga Madina da cikakken rahoton.
Ƙungiyar ƙwadago ta yi barazanar sake tsunduma yajin aikin ne bayan gwamnatin tarayya ta dakatar da biyan ma'aikatanta kuɗaɗen rage raɗaɗin cire tallafin bayan ma'aikatan sun karɓi na wata ɗaya kacal. Wani abu da shugaban fannin tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, Comrade Nasiru Kabir, ya yi tsokaci a kai.
Mun samu wannan sanarwa inda kuma bai ma shugabannin ƙungiyoyin nan daɗi ba. Mu dama mun faɗa tun a fari ko wannan 35,000 ɗin nan na ƙari ne kawai na rage raɗaɗi, amma mu ba mu yarda da shi akan matsayin ma ƙarin albashi ba. Kuma magana ta gaskiya, a hakan ma ai muna kan ƙorafi ne dan ba mu amince ba. Kuma abun kunya da gwamnati ta ƙara yi shine har ta fito ta ce ta ma dakatar da wannan. To maganan gaskiya, muna kan bakanmu, babu gudu babu ja da baya. Za mu kirawo 'ya'yan wannan ƙungiya a ɗauki kuma tsatsauran matakai, tun da dama shi wannan yajin aiki mun jingine ne, ba wai mun yanke ba ne. Saboda haka ƙungiyar kwadago ba za ta zuba ido ana zaluntar al'umma a mu yi shiru muna kallo ba. A ita wannan gwamnatin dukkan dama na ta gyara kurakuranta mun bata, babu wani kuma maganganu da za su gaya mutane na zaƙin baki da za mu saurare su. Saboda haka ƙungiyar kwadago tana nan daram, kuma muna shirin ɗaukan matakai da suka dace na lallai lallai ƙarin kuma albashin nan sai an kai shi sama da naira 200,000 kamar yadda muka ayyana. Muna nan kuma daram akan bakanmu, babu gudu babu ja da baya.
Shugaban Muryar Talaka a Damaturu, jihar Yobe, Sale Bakuro Sabon Fegi, ya mayar wa ƙungiyar kwadago da martani cewa.
A wannan ina ganin cewa kamar sun yi kitso ne da kwarkwata, sakamakon cewa babu wata ƙasa mara take biyan mafi ƙarancin albashi naira 300,000. Ya kamata dai a yi abin da zai yiwu, a yi kuma abin da ya dace. Idan aka yi la'akari a ƙasar, ba wai ma'aikata ne kaɗai suka fi wayanda ba sa aiki yawa ba, wayanda ba sa aiki sun fi wayanda suke aiki yawa. To idan aka ƙara wa ma'aikata, su kuma wayanda ba sa aiki fa? Tun da dai wannan raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin ya shafi kowaye a ƙasar nan. Ƙarin albashi ba laifi ba ne, ƙwarai da gaskiya na buƙatan ƙarin albashi, amma dai maganan gaskiya naira har 300,000 ba abu ne wanda zai yiwu ba, da kuma ba abu ne kuma wanda hankali zai ɗauka ba. Ya kamata ita ma ƙungiyar kwadago da ta TUC kuma ta je ta zauna a teburin shawara, ta duba, ta yi tunanin, ta nutsu, ta duba ta ga yanayin yadda ƙasar yake.
Ita kuwa wata lauya mai zaman kanta a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Fatima Abubakar, ta koka ne kan matakin da ƙungiyar ta ce za ta ɗauka.
Wannan zanga-zanga da 'yan kwadago suke ƙoƙarin aiwatarwa, mu mun gaji da zanga-zanga. Saboda zanga-zanga nan da suke yi dai baya hana gwamnati ta ɗauki mataki ko ta aikata abin da take son ta aikata. Kuma daga ƙarshe shi talaka shine yake ƙarshe, shine yake shan wahala. Saboda duk sanda gwamnati za ta kira su a zo a zauna, a rufe ƙofa, a yi taro, a ce a yi cece kuce, daga ƙarshe ba za mu san me ake ciki ba. Abin da kawai muke so, a samu maslaha, a samu hanya mafi sauƙi yanda za a shawo kan wayannan al'amura.
Wata sanarwa da kakakin akanta janar na tarayya Bawa Mokwa ya fitar na cewa gwamnati tana ƙoƙarin biyan ma'aikatan nan ba da jimawa ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Muhammad ya sake shigowa da kashi biyu na labaran duniya.
Tun bayan ƙwace mulki da Taliban ta yi a Afghanistan a shekarar 2021, sashen kula da lafiyar jama'a na ƙasar yake tangal-tangal, yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje suka shiga don biyan ma'aikatan lafiya da kula da asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya na cikin gida. Tattalin arzikin ƙasar ya dogara ga masu ba da taimako ya shiga cikin rudani, yana ƙoƙarin rugujewa, yayin da masu ba da taimako na ƙasashen waje suka yanke duk wani taimako na ci gaba, suka kuma kakaba takunkumi ga hukumomin Taliban.
Kwamitin ƙasa da ƙasa na ƙungiyar agaji ta Red Cross ko ICRC ya biya ƙarin albashi ga likitoci da malaman jinya da ma'aikata sama da 10,000 a asibitoci 33 da ke hidima ga mutane miliyan 26 a faɗin Afghanistan. Kakakin ICRC Diego Alcantara ya shaida wa VOA cewa an kuma biya kuɗaɗen magunguna da sauran kayayyakin jinya da kuma kuɗaɗen gudanar da asibiti kamar wutar lantarki da motocin ɗaukar marasa lafiya da gwaje-gwaje a ɗakin gwaji da abinci ga marasa lafiya. Daga ƙarshe, gwamnatin ƙasar Finland ta faɗa a jiya Talata cewa za ta sake buɗe biyu daga cikin mashigar kan iyaka guda takwas da ke kan iyakarta da ƙasar Rasha mai tsawon kilomita 1340. A baya dai gwamnatin ƙasar ta rufe dukkan mashigar kan iyakokin ƙasar guda takwas sakamakon kwararar bakin haure da ke shiga ƙasar ta Rasha. Finland ta ba da rahoton cewa ta karɓi kusan bakin haure 1,000 daga watan Agusta zuwa ƙarshen Nuwamba, lokacin da ƙasar ta rufe kan iyakarta, yayin da wasu 900 suka isa a cikin watan Nuwamba kaɗai, inda suka karu daga yadda aka saba na ƙarancin bakin haure da ke zuwa kowace rana. Ba tare da wargaza takunkumin ba, ba za mu iya tabbatar da ko ana samun sauyi mai kyau ba. Idan lamarin ya ci gaba, za mu rufe waɗannan mashigogin da ake tsallaka iyaka, kamar yadda Prime Minister Petteri Orpo ya faɗa a jiya Talata a wani taron manema labarai.
Muhammad Hafiz Baballe aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai muna Afirka ta Yamma, wannan karan a Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta Ghana da haɗin gwiwa ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, da ma Bankin Duniya suka dukufa wajen sama al'ummar ta mafita a harkar cimaka. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu a Ghana, Ridwan Abbas, ya aiko mana daga birnin Accra.
Tun a shekara ta 2019 matsalan wadatar abinci ya zama kikikaka a dalilin mummunan tasirin yaduwar cutar COVID-19 da yaƙin Rasha da Ukraine da kuma uwa uba tasirin canjin yanayi akan aikin gona. Gwamnati ta ma'aikatar ministar abinci da aikin gona a bisa kaɗin gwiwa da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. A Ghana, daga masu cin gajiyar shirin 300,000, shirin na kwararan saduwa da manoma 150,000 ƙanana da matsakaita da ke sarrafan shinkafa, masara da waken soya da kuma kiwon kaji, tare da mai da hankali musamman kan matasa da mata marasa galihu. Da yake magana a wurin kaddamar da shirin a birnin Kumasi, mai kurɗa da shirin Osei Ajiman ya yi shimfiɗa game da tsarin shirin, ya ce:
Farmers need information wherever they are, and it should be timely and relevant. That is why you find GMet.
Manoma na buƙatar labari duk inda suke kuma ya kasance kan kari. Hakan ya sa ake ɗaukan wannan matakai ganin lamarin kacokam ya shafi yanayi, amma FSFR ta sha alwashin za ta taimaka wurin samar da ƙwarin gwiwa ga manoma su kasance suna iya samun labarai a duk inda suke. Da ministan jihar Ashanti Daniel Osei sake karanta jawabi a madadin ministan aikin gona, ya bayyana cewar shiri ɗin nan ya iso kan lokaci mawuyaci a bisa la'akari da rashin tabbas game da canjin yanayi da sauran sabubba. A nasa jawabin, Dr. Gasis Diara na shirin ɗorewar abinci na Afirka ta Yamma ya ce ita dai nakiyar na da damar da aka tanada na farfado da aikin gona da tsare-tsaren abinci don biyan bukatun al'ummunta. Haka kuma dama ce ta hassasa takarar samar da kuɗin shiga ta fitar da kaya waje.
West African Food System Resilience Program comes at an opportune
A ɓangaren ƙungiyar ECOWAS mai hulɗa da shirin, zai tabbatar da cewar akwai ɓangare na buƙatar haɗewar nahiyar ta shiga harkokin kasuwancin kayan abinci da musanyen fasaha, faddakarwa da haɗa kan mutane da nauye-nauye da ke kan ƙasashenmu. Abdulrahman Babata Sallah masanin tattalin arzikin noma ne.
Mai kyau ne kuma dai yi wa manoma amfani da kasanmu Ghana baki ɗaya. Ina ji wanga program ya yi amfani mai muhimmanci ta hanyar batun value chains. Aka yi batun value chains, ana batun from production to Kamin ya kai ga waɗanda kuma da su ci abincin, wato isa ana batun wani short abbreviation F to F, from farm to fork kenan. Sannan ji wanga program ya taimaka wa wato manoma ta hanyar samun input masu kyau, wannan da dai tafiyar da wato shuke-shukensu da ya kawo cin gaba kuma ya kawo musu wadatan arziki na kuɗi da kwanciyar hankali da abinci mai kyau. Bayan sun yi sun maximize production ability su, na ji da mu samu wadatan abinci cikin Ghana.
Sa ido dai da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfi game da kula da lalacewar sha'anin abinci a Afirka ta Yamma ya haɗu dangogi da ƙungiyoyi na manoma daga gundumomi daban-daban cikin jihar Ashanti da kuma ƙasashen ƙetare. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
An gaida Ridwan Abbas. Jama'a, kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Jama'a, Assalamu alaikum. Rikicin siyasa a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ya ƙara ƙazancewa duk kuwa da sa baki da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a kwanakin baya domin yayyafa ruwa ga wutar rikicin da ta taso tsakanin gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara da wanda ya gada, tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayya Abuja. Wannan dambarwa da ta soma bayyana tun a watan Oktoba ta ƙara zafafa ne a farkon makon nan, yayin da 'yan majalisar dokokin jihar 27 daga cikin 31 suka bayyana cewa sun fice daga jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, inda suka koma jam'iyyar APC. Shehin malami Farfesa Yahaya Tanko Baba na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sakkwato ya yi bayanin yadda wannan dambarwa take da kuma yadda ta samo asali.
Kamin wannan rikici, masana da yawa sun sha faɗa cewa lallai wannan zamantakewa tsakanin Wike da Fubara ba zai ɗore ba. Ganin cewa yadda Wike ya yi tasiri, ya yi ruwa ya yi tsaki, ba wajen naɗa gwamnan ba, hatta da wajen yadda za a tsara yadda gwamnatin za ta gudana lokacin da aka kare zaɓe, ya nuna cewa lallai zai wahala wannan zamantakewa tsakanin Wike da yaronsa na siyasa ya ɗore. Da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da manya-manyan mukamai a wannan jiha, duk za mu iya cewa zaɓi ne ba na gwamna ba, zaɓi ne na Wike. Sai gashi kuma ana raɗe raɗin cewa akwai alkawali da suka yi tsakanin shi gwamna da shi tsohon gwamna Nyesom Wike cewa akwai wani kaso na kuɗaɗen da ke zuwa jiha wanda za a rinka ba shi wannan tsohon gwamna. Kuma rashin ba da wannan kuɗi ko kuma yankewa ko rage wannan kuɗi, mutane na hasashen cewa shi ya haifar da wannan rikici na baya-bayan nan. Duk da yake a wancan lokaci yunkurin da aka yi na tsige gwamna da kuma rikicin da ya faru a majalisar jiha ta Rivers ya nuna kamar gwamna ne nasara, tunda shi kakakin majalisa mai goyon bayan Wike an tsige shi daga majalisa kuma an naɗa wani. Duk da yake an samu rabuwa tsakanin 'yan majalisa, wasu ɓangare suna ma gudanar da na zaman ne na majalisa a fadar gwamnatin jiha ta Rivers, wani ɓangaren kuma za mu iya cewa yana can majalisar dokoki, har an samu hatsaniya har aka ƙone wannan majalisa din. Duk da yake dattawa sun shiga tsakani kuma shugaban kasa ya sa baki ga wannan rikici da ke faruwa a jihar Rivers, sai gashi kwatsam kuma wani sabon rikicin ya sake kunno kai, inda wasu 'yan majalisa masu yawa masu rinjaye suka ayyana barin jam'iyyar PDP ya zuwa jam'iyyar APC, jam'iyyar da ake raɗe raɗin cewa shi wannan babban ɗan siyasa na jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja nan ba da jimawa ba zai koma wannan jam'iyyar ta APC.
Masu fashin baki kan lamuran yau da kullum irin su Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja suna ganin wannan sakamako ne na tasirin siyasar Ubangida irin na Najeriya.
Abin da yake faruwa bai yi nesa da bayanan da muka yi a baya na cewa A Najeriya zai yi wuya a daina siyasar Ubangida ba. Duk da cewa abin da ya fara shiga tsakaninsu na fari, an yi ƙoƙari an sulhunta tsakaninsu, har shugaban ƙasa ma kansa, wanda ba jam'iyyarsa ba ne, ya sa wasu suka shiga tsakani ƙarƙashin shugabancin gwamnan Bauchi, wato Sanato Bala Abdulkadir Muhammad. A wannan lokaci ana ga kamar abin ya wuce, to amma kuma shi duk wanda ya san wani irin mutum ne Wike, ba mutum ne wanda yake janyewa akan matsayarsa cikin sauƙi ba. Wato yana ganin cewa wa girmamawa da kuma miƙa wilaya da iko a wajen wannan gwamna yadda yake so kamar ba zai samu ba. Shi yasa ka ga irin abin da ya sake faruwa ya faru. Abin da nake so na ce, shi kawai ya amsa wannan tawaga ne don su ji daɗi a wannan lokaci, amma ba wai ya janye akan abin da yake kudirin yi ba ne. Shi yasa wannan al'amari ya kasance ya bayyana, domin tun daga lokacin ya ci gaba da bibiyan yadda zai cimma muradinsa ne. Shi yasa a jiya aka wayi gari cewa mutum 27 'yan jam'iyyar PDP sun yi ƙaura sun koma jam'iyyar APC. Wannan kuma ya ba wa masu hangen nesa tunanin cewa shi kansa Wiken ma ana raɗe raɗin cewa zai koma jam'iyyar APC nan ba da jimawa ba. Kaga kenan ya yi amfani da damarsa a wannan lokaci ya samu biyan buƙata, yanzu kuma yana so ya rikide ya canza riga ya koma wani ɓangare da zai ci gaba da biyan bukatarsa yadda yake so, wato bi ma'ana ya dinga cin karensa ba babbaka. To irin wannan siyasa da take faruwa a jihar Rivers, kamar kuma yadda ta faru a wasu jihohi da kuma ma inda zai faru a wasu jihohi, irin waɗannan suke kawo wa demokuraɗiyya a Najeriya tarnaki, wanda daga ƙarshe abubuwan ma sukan iya zuwa su lalace gaba ɗaya, kowa kuma ya dinga da na sani da nadamar abin da ya aikata.
To ko mai masana ke hasashe dangane da wannan dambarwar siyasar ta jihar Rivers?
Abinda masu masana ke hasashe cewa wayannan 'yan majalisa wanda suka fice daga jam'iyyar PDP sun koma jam'iyyar APC, wanda ke da rinjaye, to za su iya amfani da damar da suke da shi na doka na rinjaye domin su ayyana cire wannan gwamna da kuma maye shi da wani, ko kuma mataimakin gwamna ko mukaddashin gwamna dama ya ci gaba da ya zama gwamnan jihar, saboda doka ta ba su dama su tsige gwamna. Shi kuma a nashi ɓangare muna da sanin cewa irin ƙarfi da gwamna ke da shi, tasiri na mulki, tasiri na kuɗaɗe, tasiri na al'umma, tasiri na mukaman da zai naɗa ko yake naɗawa, tasirin da ke da shi ga al'ummomi har da sarakunan gargajiya, zai iya wahala kai tsaye kwatsam a ce wai an cire shi kamar an hige kaza. Saboda haka wata takaddama ce babba wadda ke shirin faruwa a jihar Rivers, don dagar da aka ja da layin da aka ja tsakanin waɗannan gaggan 'yan siyasa. Shi gwamna zai yi amfani da duk ƙarfin da yake da shi da duk damar da yake da ita domin ganin cewa ya wanzar da kanshi a matsayin gwamna. A wani ɓangare kuma za mu san la'akari da irin ƙarfi da tasiri da wannan ubangidan, tsohon ubangidan wannan gwamna, wato Nyesom Wike, ba ma a jihar Rivers ba, hatta da siyasar ƙasar baki ɗaya. Kar mu manta irin rawar da ya taka wajen ganin cewa jam'iyyar PDP, jam'iyyarsa wadda ya yi matawaye gab da za a yi zaɓen 2023, shi ne za mu iya cewa ƙashin bayan samun nasarar wannan gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Saboda wannan tawayen da ya jagoranta na gwamnoni biyar daga jam'iyyar PDP, da ƙididdiga na nuna cewa shi ne sanadiyar faduwar ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Kuma shi yasa wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu ta saka masa da alherin bashi minista na babban ministan birnin tarayya Abuja. Saboda haka idan kai la'akari da irin tasirin da ke da shi, na ɗaya ya riƙa mukamin shugaban fadar gwamnatin jihar Rivers ƙarƙashin tsohon gwamna Amaechi, ya yi kuma minista na ilimi a ƙarƙashin mulkin Jonathan, sannan kuma ya zo ya yi gwamna shekara 8 a Rivers. Mutane sun san shi a matsayin mashahurin mai kuɗi, fitaccen ɗan siyasa, sun san shi a matsayin ɗan siyasa ɗan daba, sun kuma san shi a matsayin ɗan siyasa wanda bai yafiya, sun san shi a matsayin ɗan siyasa da mai amfani da duk abin da duk damar da yake da ita domin biyan tashi buƙata. Don haka ya faru a 2023. Saboda haka idan ka tattara ka hada da irin wannan dama Da kuma ƙarfin da ubangidansa, ubangidan Fubara, gwamnan jihar Rivers, yake da shi, irin abin da ya shafi mulki, ƙarfin mulki, matsayinsa na minista yanzu, da kuma tasirinsa a wannan gwamnati mai ci yanzu ta Bola Tinubu, da kuma ganin cewa gwamnatin tarayya ita ke da iko da 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro da 'yan ta'adda masu riƙe da bindiga a wannan yanki, za ka iya cewa lallai wannan fada da sai abin da ta kaya.
Tuni da jam'iyyar PDP ta fito ta nemi hukumar zaɓen Najeriya ta INEC da ta sauya dukkan 'yan majalisar dokokin jihar da suka sauya sheka bayan zaɓen su a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Wannan kuma a cewar masanin shari'a Barista Sadau Garba zai iya girgiza ɓangaren shari'a tare da haddasa gwajin kwanji na dokokin da ke shimfiɗe a kundin tsarin mulki.
Na a doka, in an zaɓe ka a tiket ɗin wata jam'iyya, to doka bata bari ka saki jam'iyyar nan ba ka shiga wata jam'iyya ba ba tare da ka aje mata tiket ɗin da aka zaɓe ka ba, ka fita so da ka je wancan jam'iyyar kai takara. Na amma sai dokan kuma ya fayyace, ya ba da inda za a iya yi hakan. Shine in a misali an sa in jam'iyyar ba zaman lafiya, ta rabu biyu, kowane ɗan jam'iyya yana da dama ya amfani da wannan dama ya ce akwai gingimu ko akwai rigima, an rabu biyu a jam'iyya. Saboda haka yana da wannan dama, doka ta ba shi dama ya fita ya sake jam'iyya ba tare da ya aje tiketin kujeran shi ba.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilin sashen Hausa Lamido Abubakar. Sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
To madalla, an gaida dan mutan Sanyin na. Masu sauraro, da nan kuma wato a nan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To, ga labaran a taƙaice. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana a jiya Talata cewa yana da cikakken goyon bayan Amurka ga hare-haren da ƙasar Yahudawa ke kaiwa ta ƙasa a Gaza kan mayaƙan Hamas. Kuma a lokaci guda ƙasashen biyu suna ci gaba da dagewa kan kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke ci gaba da yi na tsakaita buɗe wuta don dakatar da yaƙin Isra'ila da Hamas. Wani hari da 'yan bindiga suka kai da sanyin safiyar jiya Talata a lardin Khyber Pakhtunkhwa na Pakistan ya kashe sojoji 23. An kai harin ne a Dabran, wani yanki mai nisa a gundumar Dera Ismail Khan da ke fama da ayyukan 'yan bindiga kusa da gundumomin kabilun Pakistan da ke kan iyaka da Afghanistan. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da batun sabon taimakon da Amurka ke baiwa ƙasarsa wajen yaƙi da mamayar Rasha a wata tattaunawa da ya da 'yan majalisar dokokin ƙasar a ranar Talata, gabanin tattaunawa da shugaba Biden a birnin Washington. Zelensky ya ce zai yi amfani da damar tarurrukan don yin tattaunawa irin sakamakon da za su iya samu zuwa shekara mai zuwa bisa nasarori da muka samu a bana. Tun bayan ƙwace mulki da Taliban ta yi a Afghanistan a shekarar 2021, sashen kula da lafiyar jama'a na ƙasar yake tangal-tangal yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje suka shiga don biyan ma'aikatan lafiya da kula da asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya na cikin gida. Tattalin arzikin ƙasar da ya dogara ga masu ba da taimako ya shiga cikin rudani yana ƙoƙarin rugujewa yayin da masu ba da taimako na ƙasashen waje suka yanke duk wani taimako na ci gaba suka kuma ƙaƙaba takunkumi ga hukumomin Taliban. Gwamnatin ƙasar Finland ta faɗa a jiya Talata cewa za ta sake buɗe biyu daga cikin mashigar kan iyaka guda takwas da ke kan iyakarta da ƙasar Rasha mai tsawon kilomita 1340. A baya dai gwamnatin ƙasar ta rufe dukkan mashigar kan iyakokin ƙasar guda takwas sakamakon kwararar bakin haure da ke shiga ƙasar ta Rasha.
To masu sauraro, baki ɗaya a nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan lokacin. Sai kuma an jima da hantsi idan Allah ya kai mu ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana. Za a ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa har shirin ya zo muku kamar yadda kuka ji shi, musamman Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin, da wanda ya tsara shirin ya kuma ba da umarni Dadi Balawe, sai injiniyan mu na yanzu Mr. Charleston.
Ni da na shirya na gabatar, Hawa Sharif, ke muku fatan alheri daga nan Washington DC. Sai an ji ku da hantsi idan Allah ya kai mu.